A daidai lokacin da lokacin 'yan Najeriya ke murna da kalaman Zainab Ahmad, ministan kuɗi, cewa ba su san da masaniyar za a canja fasalin kuɗin Najeriya ba, domin ofishinta kwata-kwata bai san za a yi wannan canji ba. Kwatsam a yau ɗin nan sai gashi Tambarin Hausa TV sun saki wani bidiyo inda suka zanta da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ɗin, yana mai bayyana cewa shi yana da masaniya game da wannan canji da za a yi, domin gwamnan banki ya tuntuɓe shi. Duk da yake 'yan ƙasa na ganin cewa watannin da aka ɗiba a matsayin ƙayyadajjen lokaci da ya halasta ka shigar da kuɗaɗen ka banki sun yi kaɗan, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa in dai kuɗinka kuɗin halal ne, watannin da aka ɗiba sun ishe ka ka shigar da waɗannan kuɗaɗe banki.
A gaskiya shi gwamnan bankin tarayya ya sanar da ni da zai wannan canji. Ya zo ya sanar da ni yadda ya tsara. Kuma in kamar kai yanzu, saboda Allah, aka ce daga yanzu zuwa Disamba, kaga a lokacin da ya gaya mana, wato Oktoba, Nuwamba, Disamba, wata 3. Ni ban san ko nawa kake ƙoƙarin kashewa ba a cikin albashinka, amma dai wata 3, in dai kuɗin nan dai kuɗin halalin ne, ai an ba da lokacin da ya isa mutum ya canza shi.
Ka gamsu da abubuwan da aka yi da waɗannan kuɗaɗen da aka ranto?
Ka gani ana yi na ɓanna wanda ka tabbata ya kawo gare mu ba a yi maganin shi ba.
Ga shi na yi tambaya ɗazu, za ka ga an kamo mutum ya yi kaza, ya yi kaza, za a nuna shi a ce an kai shi gaban alkali da menene, daga nan ba za a sake jin abin da aka yi ba.
Ku kasance da tashar Tambarin Hausa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 na dare domin ganin cikakkiyar tattaunawar da aka da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan muhimman al'amuran da suka shafi Najeriya tare da Malam Halilu Ahmad Getso da Kamaluddin Sani Shawai.
To fa, wace amsa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da game da wannan tambayar da aka yi masa? Ba su bari an ji amsar ba, da haka za mu kasance da wannan tasha ranar Laraba kamar da suka faɗi domin mu ji wace amsa ya ba da game da yadda aka tambaye shi cewar akan yi laifi a Najeriya a kama mai laifi irin su kisan kai, ƙarshe ba za ka ji yadda aka yi da wannan mai laifin ba. Hakika kowa zai so ya ji wannan amsa ɗin, domin ma iya cewa wannan shine babban abin da ya fi damun mutane a Najeriya, rashin zartar da hukunci. Duk wani abu da ake lissafa a cikin matsalolin Najeriya bai kai rashin zartar da hukunci ba, domin shine asalin kowane bala'i a Najeriya. Shine dalilin lalacewar masu mulki, shine dalilin lalacewar waɗanda ake mulka. Duk wanda ya san ba za a masa hukunci ba, talakan ƙasa ne ko jagora ne, to fa zai ci karansa ba babbaka, zai abin da ya ga dama. To amma abin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ambata cewa in dai kuɗin ka ba kuɗin sata ba ne, in dai naka ne na halal ne, to ai ba da za a ce wata 3 ya maka kaɗan. To wannan yana cikin abin da Sheikh Adam Albanin Gombe ya tattauna a kai, inda malam ɗin ya ba da labarin yadda a wancan mulkin ma shugaban ƙasa lokaci ɗan ƙanƙane ya ɗiba, wanda hakan ya bayar ga karyewar mutane da dama. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu sanya muku waɗannan jawabai na Sheikh Muhammad Adam Albanin Gombe, saboda suna da matuƙar fa'ida kuma suna da matuƙar munasaba da abin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ambata a yanzu, sun zama kamar amsa game da abin da yake ikirari a cikin wannan tattaunawa ɗin.
Ko ba haka ba ne jama'a? Yanzu kuna ga fitina ta maganar canja kuɗin nan ta taso. Allah ya saka wa Malam Lawal Abubakar Tirayo. Na ga huɗubarsa ta jiya, ya yi magana akan wannan matsalar, magana ta ilimi, magana ta sanin ya kamata, wanda duk yanda ya kalla wallahi wallahi ya kamata ya tausaya wa al'ummar musulmin ƙasar nan, musamman mutanen arewa. Ajandar shine za a canja kuɗi a cikin wata 3 masu zuwa, daga nan zuwa 31 ga watan Januwari za a canja kuɗi. To akwai manya-manyan matsaloli guda biyu dangane da wannan ajandar. Matsala ta farko shine matsala ta tunanin goge ajamanci a jikin kuɗaɗen Najeriya, rubutun ajami. Ina so ku san cewa rubutun nan na ajami da yake jikin naira 100, kaga an sa naira 100, naira 200, naira 500, naira 1000, da ake sakawa da nunun da ya'un da ra'un, naira kenan. Ya'un da ra'un da ya'un a gabansa, naira 100. To ina so ku san wani abu, shi wannan harfan da ake rubutawa ba fa ayar Alkur'ani ba ne, ba kuma hadisin Annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallama. Don haka Dan ka taka shi ma ba wani laifi kai da za a hukunta ka ba a musulunci, dan ba ayar Qur'ani ba, harafi ne, nunun, kafun, kafun, kaza, kamar dai magana ce da wani yare ka faɗe ta. Ina fata ana fahimta. Ba shi da wani abu da yake nuna wannan abun tsantsar addini ne ko tsantsar musulunci ne. To amma ta inda za ka gane kimar wannan abun, shi wannan abun mu a musulmin Najeriya muna ɗaukarsa wani symbol ne, wata alama ce da take nuna ƙasar akwai menene, akwai musulunci. Kuma wata alama ce da take nuna ƙasar musulmi suna da me, suna da power, suna da majority. To na rantse muku da Allah, daga cikin manya-manyan ajandun shine ana so a goge wannan haruffan da zai ƙarasa nuna wa duniya cewa ƙasar mu ba ta da alaƙa da musulunci kwata-kwata. Wannan shine ajandar farko, kuma ita ne tafi damun mu. Akwai symbol na musulunci dangane da waɗannan haruffan da kake gani, tare da cewa ba aya ba ne, ba hadisi ba ne. Ina fata kuna fahimta ta da kyau. Ba aya bace, ba hadisi ba ne. Yasa ma malamai tun a wancan zamanin ba su tsoratar dangane da rubutawa ba. Yau inda a ce wata aya ce aka rubuta, to wala Allah a iya cewa kar a wulaƙanta ayar, domin kuɗi ba hannun wanda ba zai shiga ba. Aka ne ko ba haka ba? Ba kuma inda ba za a jefa shi ba. To amma ba shi da alaka da aya ko hadisi, don haka ba matsala duk inda ka wurga shi. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau? Ajanda ta biyu ita ce ajandar karya wasu waɗanda ake ganin sun yi ƙarfi a ƙasar nan. To shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah. Wallahi tallahi ka ji tsoron Allah. Wannan abun 80s lokacin da kake mulki ka yi shi ko bai yi shi ba? Dattawa sun san da wannan, idan ku 'yan bana bakwai ba ku san da haka ba. 84 ne ko? Yawwa. Wanda wannan abun da shugaban ƙasa ya yi a wancan lokaci ya jawo karayar tattalin arziki da yawa, wanda wasu ma suna ganin yana daga cikin dalilin karyewar naira gaba ɗaya a kasuwar duniya ta kuɗaɗe. Wannan abun da ya yi, saboda cikin watanni kaɗan aka canja kuɗin ƙasar. Kuma an yi ne da nufin cewa su wane da wane sun tara kuɗi, bari a yi amfani da wannan damar a karya su. Duk yadda za ka ji an ce a ɗauki kuɗi a kai banki, idan ka kai banki in sabbin suka fito, in ka je cirewa sabbin za a baka. To ina so shugaban ƙasa ya sani muna da manya-manyan masu kuɗi a ƙauyuka da karkara, manyan manoma, makiyaya, wanda ba abin da yake haɗa alaƙa su da banki. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Kuma waɗannan talakawan su ne kace su kasa, su raka, su tsare, su je su jira idan an taɓa su gaura wa mutum mari, kuma duk suka yi ko ba su yi ba? Kuma yanzu ya zamanto wannan shine sakamakon da zaka sauka daga kan mulki a kan shi. Malamai kowa magana yake, kana hawa social media kana ganin kowa yana magana, saboda abin akwai dasisa da makirci a ciki. Amma sai wanda ya san me yake gane makircin da ke cikin wannan abu. Idan 'yan siyasa ne sun tara kuɗi za su yi harkar siyasa da shi, ba mu muka ba da fatawa muka ce ku karɓi kuɗinsu ku zaɓi cancanta ba? Mu muka faɗa kuma mun ƙara faɗa. In sun ba ku, ku karɓe, sannan ku je ku dangwala wa wanda ya cancanta. Wannan ita ce fatawarmu. Sannan don Allah yanzu abin baƙin ciki ne ko takaici a ce wai wane ya tara ana so a karya shi, ci gaba aka yi ko baya aka ci? Baya aka ci. Don me yasa zai zama in dinga kyashin wane ya samu, wane yana da shi, wane ya tara? Me dalili? Kuma wallahi bari in faɗa muku, Malam Lawal Triumph ya yi ta magana, ya ce su waɗanda ake so a karya ɗin wallahi ba za su karyu ba. Saboda bari ku ji abin da yake faruwa.
Idan aka zo aka yi approving wannan abun, wallahi ma'aikatan bankin har gida ake kiransu, ce ku zo ku ga biliyan 6, ku ɗiba ku je ku kawo min sabbin. Ba shi kenan ba? Zan ba ku naira miliyan 350. Ba shi kenan ba? Shi ma yana garo masa ya zo.
Amma fara shirin haka.
So manyan da ake ganin sun tara kuɗi, bari a yi amfani da haka a karya su, ba za su karyu ba. Talakawan da suke kasa wanda ba su da ɗaurin gindin kowa, su ne za a karya da wannan abun, da su za a karya wallahi. Saboda haka shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah. Malamanmu suna ta kira akan a yi hankali da wannan abin da ake so za a yi. A yi hankali, akwai makirci a ciki, akwai dasisa a ciki. Kada ka tafi ka bar mana abin da ba za mu manta da kai ba a kansa, kuma abu mummuna. Masana waɗanda suka san abin da ya faru wancan karan sun yi takaicin abin da kai wancan karan kafin ka sauka. To yanzu ma kana hirin sauka kuma za ka sake yi. Sannan abu na gaba a ƙarƙashin wannan, yanzu don Allah jama'a, idan wannan masana suna ganin cewa zai iya
To fa duk wannan babatu da malamai da sauran talakawan ƙasa ke yi game da jan hankalin hukuma akan ta janye, shi fa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a nasa kalaman no retreat no surrender, babu alamun zai juya da baya. Ya ci alwashin sai an yi wannan abu, kuma yana magana yana dariya cikin nishaɗi kamar ka ce matsalolin da suka gare shi a baya ya saba kansa mafita ta wannan hanyar, ta haka ne zai ɗinke matsalolin da suka gare shi a shugabancinsa. Wala Allah yana ganin cewa ta haka ne zai nema kansa farin jini a wajen talakawa daga baya, ko da ku a ce yanzu suna ganin hakan bai musu daidai ba. Duk da yake an yi abubuwa da yawa tun da ya hau mulki ake jarraba abubuwa, ana ganin cewa ƙarshen zai zo da wani romo, amma kuma ƙarshe yake zuwa da sakamako mara kyau. Hakan ce ta sa 'yan ƙasa ke ganin wannan ɗin shi ma ba zai haifi ɗa mai ido ba. To amma koma dai menene, muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaba mana mafi alkhairi, kuma muna godiya ga Allah da ya sa wannan canjin bai shafi cire rubutun Arabiya daga ciki ba, wanda wannan shine abin da muka faɗa da shi game da wannan tsarin. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana gamdakatar. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.